A matsayinmu na malaman addini, hakkinmu ne mu tabbata mun samu takamaiman zaman lafiya a cikin al'umma. Abin da ya faru a makon da ya wuce na sata yara na makarantar St. Mary ya tada hankulan mutane da yawa, da iyaye da 'yan uwa da dangi da masu makaranta da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. To a lokacin da wannan abin ya faru ana ta kuce-kuce, wa ya ce waye bai ce ba. Shi ya sa ofishin mai ba wa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ya nema zarafi domin ya sadu da shi bishop na da ke mai makarantar nan da kuma iyaye. To yau mun kai ziyara, mun yi zama, shi bishop ya bayyana abin da ya sani, shugaban makarantar ta yi nata bayani, iyaye ma sun bayyana sun kuma kawo roƙonsu. Abin farin ciki ne idan mutane suna cikin bakin ciki kamar haka su gani shugabanni sun zo sun ƙarfafa su, sun ta'azantar da su, to yakan ƙara masu ƙarfin gwiwa. Amma idan ba a yi haka ba sai ana zaune a wani guri daban ana zagi ana faɗin wani abu, to a nan ne sai hankali ya tashi. To ina ga abin da shi National Security Adviser da jami'an da suka yi tafiya yau da su sun yi shine su ƙara tabbatar mana da cewa shugaban kasa ya damu abin da ya faru kuma ya yi alkawari zai iyakacin ƙoƙarinsa ya ga yaran nan sun dawo. To mu hakkinmu shine za mu koma mu ci gaba da addu'a domin abin da ya yi niyya yi ɗin nan Allah ya sa ya tabbata. Sun kuma amfani da lokacin sun ta'azantar da iyaye, sun ƙarfafa su. Iyayen kuma sun nuna da cewa sun san ya kamata domin su da bakinsu sun nuna abin da ya faru, sun kuma gane ko da shike suna damuwa amma suna roƙo ne a yi ƙoƙari a dawo musu da yaransu, wanda an yi alkawari da yardan Allah yaran nan za su kuɓuta.